Tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Wallahi duk wanda ku gani da girma da daraja, wallahi Allah ne ya bashi. Wa tu'izzu man tasha, Allah kai kake buwayar da wanda ka so ka buwayar. Wa tudhillu man tasha, Allah kai kake walakantarwa, ka kaskantar da wanda ka so ka kaskantar. Ta inda duk bawa ya juya, biya dikal khair. Allah hannunka alheri yake. Jama'a, mu mun huta wahala. Mu roƙi Allah, Allah ka mana gata, Allah ka kare mu kar macuta su mulke mu. Allah, duk wanda kai ka san zuciya mugu ne, Allah kar ka bashi Najeriya. Allah ka jarrabe su da masifa miyagun masu albarka ciki, Allah ka karfafe su. Yawwa, ka ji haushi na, to ashe kana cikin miyagun kenan. To ban yi ta yaran na masu gidanku ba, ban yi regret ba. Yawwa, da haka ya za mu kasa yawa azzalimi muguwa addu'a? Mu ya bar mu ne? To jama'a, lokaci ya kawo jiki, mu yi hattara. Kuna tsammani da 'yan corona da 'yan kirislam da turawan yamma da na gabar suna son Najeriya mu zauna lafiya? To amma lafiya muke zaune ko ba lafiya ba? Wa ya zaunar da mu lafiya? A ransu suna son mu zo mu sallar juma'an nan? Suna son su gama miliyoyin nan muna yi? To muna yin ko ba ma yi? Wa muka roƙa ya ba mu iko? To kar mu yi wasa da addu'a. Suna ji ko? Suna da hanyoyi da yawa. Hattara. Ina ji ana watsa wata magana, eh, wata arniya ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, an kashe ta, bobo bobo, an kashe ta. To duk wanda ya zagi manzon Allah ko a zuci, Allah tsine ma albarka, Allah ya halakar da shi, Allah ya walakantar da gawarsa. Yawa jama'a, a tsarin musulunci albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Da an zo an ce maka wane yayi kaza, sai ce babab babab a kashe shi. Tsarin Islam kenan? Akwai shari'a musulunci ko babu? To idan dai wato inda duk abin da mutum ya ce an mun kaza, za ce eh, an maka. To ladda'a menene amwalin qaumin ko da ladda an nasu, wallahi da mutane sun ce za su gurin alkali kara, a ce menene? Ya ce motar wane tasa ce, gidan wane ma nasa ne. Inda komai mutum ya faɗa za a yadda ba shari'a, wallahi da mutane sai sun ga ce gidan wane nasa ne, motar wane tasa ce, matar wasa ma tasa ce, ko ba za su yi ba? Lakin albayyinatu alal mudda'i. Sai dai idan mutum ya ce gidan can nasa ne, to a musulunci sai ya ce yawwa, naka ne. To alkali ba zai ce kai ƙarya ba, sai ce to kawo shaidu. Ko a bashi ba shaida, za su ce kai fita daga gida, ya ce naka ne, ya ce a ƙarya yake, gidana ne. To wal yaminu alaman ankara, wanda ya musa kuma shi zai yi rantsuwa ko ba a yi bincike ba a yanke wa mutum hukunci. Da mutum ya ce ga ɓarawo a karshi, tsarin Islam kenan? Da an ce wata ta zagi manzala ce a karta, to ina za a gane bakin zaren? Wallahi in ka samu mugun dan siyasa ko yana iya zuwa ya zuga ai haka dan a rikita ƙasar, ko ba za su iya ba? Ba su mana ta yi ba da suke kashe musulmi a Lagos, suka riƙa ce sai aka tura wata mara kunya ko, amma dai ba man karuwa ba ce, amma ta yi kama. Sai suna cewa yanzu yan arewa ba kuna gani ana kashe yan uwanku a Lagos, ba za ku kashe Yarabawa ba, ba za ku kashe Inyamurai ba. Na zo na yi wa'azi na ce kakku kuskura, zaman lafiyar namu suke gudu. Da ba a yi ba ƙarshe ba a kama masu mugun abin ba. Da an tashi a ce to duk inda ka ga Bayarabe kashe shi, inda ka ga Inyamur kashe shi, inda ka ga Bahaushe kashe shi, da Turawa an biya musu. To Allah ka mana gata. Kun ga cewa wane ya zagi manzan Allah, wance ta zagi manzan Allah, mu riƙa kaiwa kotu. In ba haka ba za su tayar da faɗa.
Ba hujja. Yawa, ni abin da na gaya muku hadisi ne. Da lauyu nas bida'awahum, inda kowa ya dawa ce kaza nawa ne a bashi, ladda'a rijalun amwala qaumin, wallahi da wa'ansu mutanen sun samu sana'a, sai ya ganka da kayan ka ce nawa ne wannan. Lakin na bayyinatu alal mudda'i, mutum ya ce kaya kaza nawa ne, to sai a ce kawo shaida. Wal yaminu alaman ankara. Islam hargitsi ne ko shari'a? To kar ku ringa kama mutane kuna kisa ba bincike, kuma suna da sa'o'i yawa. Da Inyamuri ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Bahaushe ya zagi manzan Allah, me bambanci? Yawa, da Balarabe ya zagi manzan Allah da Bafulatani ya zagi manzan Allah, me bambanci? To idan Bahaushe ya je cikin Kano ya zagi manzan Allah, shi me yasa ba a kashe shi ba? Eh, abin nan ba son zuciya a ciki. To suna son su hau da ƙasa, kar mu yadda. Amma duk wanda ya zagi manzan Allah, ko Bahaushe ko Inyamuri ko namiji ko mace, Allah ya tsine masa, Allah ya halakar da shi, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara mana son manzan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.